Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Sosai yake ta hada-hadar komai da ya kamata ya yi ta fannin shi ba tare da iyalan gidan shi sun san me yake shiryawa ba a zahiri. Dan Hajiya Jummai Dubai ta riga da ta haɗo mai komai kamar yadda ya buƙata. Ganin bai wani shiri a kan bikin ba, ya sa uwar iya bugun ciki ƙoƙarin bugun cikin shi da tambayar ba ta ga fa yana wani shiri a kan sunan da ke tafe ba. Ko da yake ku 'yan dangi ne kai da mai jegon. Murmushi ya ba tare da ya dakata daga ɗaura agogon hannun shi da yake yi ba. Sai da ya ɗaura agogon shi tsaf sannan ya ƙarasa gurin da turaren shi suke yana cewa, shirin me zan yi? Da mamakin jin abin da ya faɗa take kallon shi, sai wani daɗi da ya ƙume ta cikin ranta lokaci guda. Amma sai ta ce, kai ko dai sweet Bukar, shirin suna mana wanda za ka yi a matsayinka na uba. Murmushi ya a daidai lokacin da ya isa gurin ajiye takalminsa yana cewa a yayin da yake saka takalma a ƙafar shi, ba akwai mutane a gida ba? Su za su gabatar da komai ba sai na yi ba. Ko kina son a ce ɗan fari ba na kunyar shi? Ya faɗa a cikin zolaya. Ta ji wani irin daɗi ya kume mata zuciya sai cewa ta yi, to amma ai ya kamata a ce mu a nan fannin mu mun yi wani abu dai ko a je da shi. Ya ce ok, to ai ku iyayen yaro ne dama. Sai ku yi shawara a kai ku ga me za a yi ko kafin in tafi, don ƙila zuwa gobe ko jibi zan tafi. Bari na fita, idan na dawo sai mu yi magana a kai mu ga yadda ya dace a yi ko. Ta ce cikin kissa, to sweet Bukar, na gode, sai in ka dawo ɗin a san abin da za a yi kenan. Dan dai gaskiya dole ne a yi shiri daga nan ba don komai ba sai don ana zaton cewa mu nan a birni muke. Murmushi ya yi yayin da ya sa kai ya fita daga ɗakin. Fuskar shi ɗauke da murmushin mamaki. Tafe yake a motar shi sai mamakin hali irin na mata yake yi. Dan idan ba don kunnuwan shi sun ji mai abin da ya tsira Fatima tana faɗi a waya ba. Dan idan kunnuwan shi sun ji mai abin da Fatima take faɗi a waya ba, ba abin da zai hana shi cewa tsakani da Allah take zancenta da shi a yanzu. Yanda abin ya faru kuwa shi ne, ya shigo gida kamar yadda ya saba idan ya dawo daga gurin aiki. Ƙa'ida ce sai ya ziyarci ɗakin kowacce mace, ya duba lafiyar yininta. Sai dai ba wai dole kullum yake wannan zagayen ba sai ranar da ya dawo da wuri daga gurin aiki. Hakan yau ya sa ya fara shiga gurin Fatima don ita ce wacce ta yi girkin rana a ranar. Daga gurinta ya nufi gurin Sadiya wacce za ta karɓi girkin dare a ranar a ɗakin Salawatu ce last ɗin shigar shi ranar. Sai ya tuna cewa bai faɗa wa Fatima cewa yana son ta haɗo mai zoɓo wanda zuwa yanzu ya zama mai abin sha. Zai saka ƙafar shiga ɗakinta ne ya ji muryarta tana waya tana cewa, ai kawai bar shi Asiya, sai na bugi cikin shi in ji irin abin da zai kashe mata. Maimakon ya shiga sai ya tsaya daga bakin ƙofa a lokaci guda yana jin kalamanta. Sai ji ya wani irin zufa ya fara zubo mai da ya ji tana cewa, ba ki ga yadda ya wani susuce ba ne, shi a dole matar shi ta haihu, ya sami yaro, ni wallahi har mamaki yake bani. Wai fa a kan Minatu Bukar ke wannan rawar ƙafar haka, 'yar yarinyar da duk a cikin 'yan uwanta a lokacin ita ce ƙaramarsu. Cak ya tsaya ba tare da ya ƙarasa daga second curtain ɗin ɗakin ba, don haka sai kawai ya fara tafiya don ya bar gurin saboda kada ta san yana gurin. Juyawa ya yi niyyar yi sai ya ji tana cewa, na faɗa miki dama, ai Yaya Aliyu ya faɗa min cewa yana son Minatu sosai cikin matan shi, amma sai na musanta mai na ce an ce bai damu da ita ba, don auren haɗi ne auren gida. Yana kaiwa nan ya yi ‘yar murmushi tare da murɗa sitiyarin motar shi zuwa gidan Hajiya Jummai, don ya gane wa idon shi irin kayan da ta shigo mai da su. Don Fatima yana ganin ta fi duk sauran matan zafi, don irin yanayinta yanzu ba wanda ya santa da shi ba ne a da can baya. Yana tafiya yana cewa a ranshi, ashe shi ya sa ita ma Minatu ba ta ra'ayin zancen da ya shafi Fatima. Duk kautan ja ce kawai in dai mace ce. Ya isa gidan kayan sun yi mashi kyau sosai don ya san cewa za a yaba da su.
Don haka ya sa a faka su a mayar cikin akwatunansu kawai. Ya faɗa mata cewa Baba Hamza da Baba Wada za su shigo su ɗauka idan za su tafi kawai. Sai ta rufe kawai dai ta rufe mai su da kyau. Da dare kowa yana falo zaune ya shiru yana sauraron abin da mai gidan zai ce a kan zancen da suka ƙulla na cewa su karɓi wani abu a gurin shi. Idan ya so sai su ɗan yi abu ƙalilan su bayar su ce mashi ya isa haka nan. Su dai kawai su samu nasu rabon daga ciki. Sadiya ce ba ta yarda da wannan haɗin kan kishiyar ba da za a yi wanda ba na Allah ba ne. Don ko fuska Fatima 'yar iya yi ba ta gani ba gurin Sadiya balle ta tunkare ta da zance. Da farko ita ma Salawatu ta so ta bijire mata, amma da ta ji zancen yagar kuɗi ne sai kawai ta kawo nata gudunmawar ta yadda za su samu galaba a kan shi. Sai da ya gama abin da yake yi a cikin kwamfutar da ke gaban shi sannan ya ɗago kai tare da sauke numfashi yana cewa, "Ok, dama a kan zancen zuwa gurin suna ne ya sa na kira ku nan." Yana magana yana kallon Sadiya. Ya ce, "Don in ji ko da wacce za mu tafi? Don dole ne mu bar wata a gida, ba za mu kwasa mu tafi ba gaba ɗayanmu. Akwai motar bus ta ma'aikatanmu da na ɗauka saboda matan Lawals da sauran mutane masu zuwa. Masu zuwa har can za su tafi, ba sa jin nisan wannan tafiyar da ake yi. Salawatu ce ta wannan su har can za su tafi, ba sa jin nisan wannan tafiyar da ake yi. Salawatu ce ta yi wannan maganar ba tare da ta yi la'akarin komai ba. Hakan ya sa shi gane cewa ba ta da niyyar zuwa gurin sunan kenan. Da haka ya ce a ranshi, "Zan yi maganinki." Ya ce, "Da farko zan ba kowaccenku 20,000 don babu kuɗi kun ga ga tafiya a gaban don kun ga babu kuɗi ga tafiya a gabanmu da za mu yi, don haka kowa ya sai abin da yake son saya da shi don lalurar haihuwar." Ya ɗauki waya ya kira Baba Wada ya ce ya ce wa Hamza ya duba a mota ya shigo da ledojin da ke cikin motar shi. Ya ci gaba da cewa, "Ke Sadiya da Salawatu sai ku shirya mu tafi tare. Mu bar ita Fatima a gida sai idan Allah ya dawo da mu lafiya. Idan zan tafi gaida su sai mu tafi tare da ita. Ita ta gan su." Wurin gaba ɗaya ya tsit ba wani mai motsi. Don plan ɗin kowansu ya rushe kenan a haka. Hamza ya kawo ledojin ya miƙa wa kowannensu nata. Atamfa ce da les ya ce su samu na shiga biki saboda babu kuɗi. Fatima wacce sai faman jujjuya kayan take yi don hannunta duk da kayan suna da kyau sosai. Ga kuma ɗaukar ido a les ɗin. Amma duk wannan kyau ɗin kayan ba sa gabanta. Don akwai abin da take son yi idan ta tafi birnin Kebbi ɗin. Don tana son zuwa gun Kangiwa. Dole ba yanda ta iya ta haƙura da zancen zuwa, dole ita ce za ta tsaya a gida. Mutanen gidanmu kowa sai ayyukan shi yake yi na yau da kullum idan gari ya waye. Hakan ya sa aka bar ni a ɗaki daga ni sai ɗan jaririn da ke barcin shi a gefena. Hankali kwance. Don haka ni tun da 'yan hira ba su zo ba, kowa tana can tana rage ayyukan gabanta. Ya sa ni ma ƙoƙarin kwantawa don na huta wa raina. A hankali na kai kwance tare da sauke ajiyar zuciya, yayin da na ɗan lumshe idanuna da niyyar yin bacci. Wayata ce ta yi ƙara alamar kira ya shigo min. Duk da na fara lumshe idona alamar barci bai hana ni buɗe idona ba a lokacin. Yaya Abubakar ne a layin yake kira na. Duk na san cewa shi ba mutum ba ne mai kiran waya da safe, saboda yana ofis a lokacin. Kafin wayar ta tsinke na ɗagan kira, ɗauke da sallama irin ta Musulunci a bakina. A hankali na ji ya kira sunana cikin wata irin murya mai cike da kasala da birkita lissafin mutum, wanda ma'aurata kawai suka san irin wannan yanayin. A take wani irin kasala ya saukar min tare da kewar mijina, wanda na manta tsawon lokacin da na ɗauka ban ji irin hakan ba a tare da ni. Wani irin ajiyar zuciya na saki wanda shi kanshi Yaya Abubakar sai da ya ji shi har cikin ranshi daga ɓangaren shi. "Hum," na ji ya ce, tare da cewa, "Mai jego kin sha zafi. Ya kuka? Ya kuka Minat, ya baby na?" Murmushi na saki a hankali tare da cewa cikin wani irin murya, "Muna lafiya ƙalau insha Allah." Ya amsa tare da cewa, "Masha Allah." Ya ce, "Insha Allahu gobe za mu taso gaba ɗayanmu don saboda nisa. Domin idan mun taso mu samu mu huta kafin mu koma. Saboda haka idan akwai abin da za a zo miki da shi sai ki faɗa kafin mu taso ɗin." Sai yanzu na ɗan sauke ajiyar zuciya tun lokacin da ya fara min bayani. Na ce, "Yayana, babu abin da nake buƙata daga can. Sai dai idan da guri ku zo mana da Irish da manja kawai. Ya ce cikin nuna alamun murmusawa. Su kawai za a zo da su? Na ce i, su ma ɗin wa mutanen gida don amfaninsu. Yaya Abubakar ya ce cikin kasalalliyar murya, ina fatan uwar 'ya'yana ta daina fushin da take yi da uban 'ya'yanta. Sai da na lumshe idanuna saboda jin daɗin jin sunan da ya kira ni da shi na uwar 'ya'yan shi. Cikin lumshe idona na ce haba dai yayana, a kan me zan yi fushi da ɗan uwana rabin raina? Ya ce amma ba don za mu Saudiyya ba, ai da na zo kawai sai na tayar wa malam da su Baba hankali cewa ni da iyalina zan koma Abuja. A hankali na saki wani ɗan murmushi mai sauti na ce ai ko da ka kawo fitina, don malam gaba zai saka mu ni da kai ya ce mun kawo mai sabon fitina. Dariya na ji yaya ya yi sosai tare da cewa zai koyi fitina ya bar mu. Ya ce ba komai, duk fitinar da za su yi in dai zan dawo da ku, ai ba zan damu ba ne. Na ce haba yaya, sai ka ce wanda bai da mata a gida da za ka ce mu dawo tun yanzu da jegonmu. Murmushi mai nuna ma'ana na ji ya saki tare da canza akalar hirar tamu, inda yake shaida min cewa su Fatu da Anty Salon za su zo su ma tare da sauran jama'a. Murna na yi sosai tare da nuna farin cikina a fili don jin cewa mutanen arzikina za su zo gari wa gari tun daga Abuja har birnin Kebbi. Mun ɗan jima muna hira da Yaya Abubakar wanda mun jima ba mu yi hirar arziki irin haka ba da shi tun kafin auren Fatima da shi. Gida kowa gyaran jiki da kitso, ƙunshi da dai sauransu. Sai kuma ɗan ƙusƙus ɗin da yake yawo cewa mahaifana ba su ajiye komai ba, don babu komai a fat ɗinmu wanda zai nuna alamar cewa akwai wani hidimar suna a gabansu. Don haka tun mutane ba su ɗauka ba har suka fara yarda da zancen. Aka yi ta suka na da mahaifana suna cewa wai ina zaune da mai hali amma na ƙi tara komai mu yi lalura. Suke faɗi kuma haka za a kwaso jiki a zo faɗa min ni da iyayena duk abin da suka ce a can ɗin. Idan na faɗa ma Anty Amarya zancen da mama ke yi sai ta ce dalla rabu da wannan matar da bata san ciwon kanta ba sam. Haka abubuwa suka yi ta gudana kamar kowane gidan haihuwa yanda ake badakala da jama'a. A fannin iyayena su ma sai shiri suke yi abinsu a hankali. Amma mutane sai suke ganin tun da har izuwa yanzu ba su ga wani motsin ƙwarai ba daga sashinmu. Hakan ya nuna cewa maganar Mama Ladi a kanmu gaskiya ne. Mama Ladi yaranta a sashinsu sai shawara suke yi suna ƙullawa yadda za su yi al'amurorin shagalin sunansu. Anty Safiya da Anty Samira suka ƙago shawarar yadda za a yi a ba wa mutane gida abubuwansu. Amma sai mama ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba za ta ba wa kowa kowane fat, iyaka dai wanda ya shigo a ɗan ba shi leda kawai. Ba sa son wannan shawarar na mama amma kuma dole su bi shawarar mahaifiyar tasu. Sai ana gobe suna, mahaifiyar Fatima ta shigo barka ita da wasu mata mutum uku. Sai wani kallon ƙurilla take min tamkar ita ce kishiyar tawa. Inda ta kawo min turmin zani da sabulan wanka a cikin wani farin leda. Sai dare mutanen Abuja suka iso gaba ɗayansu inda gida ya kaure da murnar ganin baƙinmu. Sabon fat ɗin da Yaya Abubakar ya gina don saukar mu idan mun zo, a nan aka sauke baƙinmu da suka zo. Daga cikinsu har da Baba Ramatu, matar Malam Abdullahi Masinja, Antin Salon Fatu da Maman Biyu, sai matan wani abokin aikin su Yaya Abubakar su biyu. Haba murna da farin ciki ba a magana. Muka baje a ɗakin Dije da baƙin nawa duk da an masu masauki a can fat ɗin. Mun kai wani lokaci zaune tare da su muna yaushe bayan rabo. Inda gaba ɗayansu sun yaba da kyawun da jaririn da ke kwance yake yana barci. Sun tafi masaukinsu don su ɗan kimtsa a lokacin ne Yaya Abubakar ya shigo sashin da Malam Tsoho. Daga cikin ɗaki gurin da nake zaune ina iya hango shi cikin annuri. Fuskar shi sai sheƙi yake yi yana annuri. Baiwar cikar zatin shi ya bayyana a fili. Ina jin muryar shi mai rikita mai sauraron ta tare da shiga yanayi. Sai da ya gama barkwanci da matan Malam Tsoho a lokacin ina daga ciki zaune. Sai ɗan murmusawar jin daɗi nake yi zuciyata ta yi fes saboda farin ciki. Da sallama ya ɗago labulen ɗakin da nake a ciki zaune gefe guda a ƙasa, saman tabarmar kaba. Ta saƙa mai launi kala-kala a jikinta. Jog ne a gefe guda na tab da kunun kanwa a cikin shi. Sai wani roba da ke shaƙe da kayan yaji. Ya ji daddawa da magi da su tafarnuwa a cikinsa.
Sai shuga daga ɗayan gefen. Ɗakin sai ƙamshin jego yake yi duk da ƙamshin turaren wuta ya so ya rinjaye shi. Idon shi ƙyam a kan ɗan jaririn da ke kwance cikin wasu zannuwa da aka dunƙule a guri ɗaya. Sai kuma ya juyo gurin da nake zaune ina wani ɗan noƙe-noƙen kai kamar mai jin kunyar shi. A hankali ya ƙaraso bakin gadon inda ya ɗan rankwaɓo jikin shi ya rage tsawon shi. Buɗe jikin yaron da ke naɗe a cikin shawal ya yi har zuwa ƙafafun shi, kamar mai son ganin wani abu a jikin yaron. Ajiyar zuciya na ji ya saki a hankali tare da ɗan juyowa gurin da nake yana cewa, "Sannu Minatu, gaskiya kin yi ƙoƙari. Wannan yaron babba haka kamar ba ke ce kika haifo shi ba." Murmushi ne kawai tare da ɗan ƙifta ido kamar mai marmar da su. Na ce cikin irin muryata, "Sannu da zuwa yaya. Ya hanya, ya aiki?" Ya sauke ajiyar zuciya tare da ƙoƙarin kaiwa zaune yana cewa, "Minatu, barka da arziki haka. Ya kuke, ya ruwan zafi da kuma ƙoƙari?" Sai na rasa me zan ce, kawai sai nake cewa, an ce da su Anty Sadiya kuka shigo garin ko?" Cikin mamaki ya ce, "Ba su shigo ba ne tun ɗazun da muka iso?" Na ce, "Ƙila suna ɗan hutawa ne." Ya ce, "Kawai ba su da hankali don ban ga amfanin zuwa da su ba. A ce sun zo, ba su zo sun dubi wannan yaron ba, to me suke yi a can, uban wa suka zo, uban me suka zo yi a garin?" Na san yau ran 'yan maza ya ɓaci tun da har da zagi na ji daga bakin shi a kan ɓacin rai. Waya ya ɗaga yana tambayar su suna ina ne, wai ga shi a part ɗin da nake bai gan su ba. "Muna nan gurin su mama," in ji Salawatu ta ba shi amsa kai tsaye. "Okay" kawai ya ce, ba tare da ya furta wani abu ba again. Don canzawar idon shi kawai ya isar min da saƙon zuciyar shi. Tafiya har da su Ramatu, ashe da matan Malam Abdullahi, sai lokacin na ji ya ɗan saki rai tare da ajiyar zuciyar tunanin da yake yi. Ya ce, "Ramatu a koda yaushe tana yawan tambaya ta da cewa yaushe ne uwar ɗakina za ta dawo. Hakan ya sa na ce ta shirya a zo da ita ta gan ku, ko hankalinta zai kwanta ita da maman biyu." Murmushi na don jin daɗi na ce, "Ai na gode ƙwarai wallahi." Kafin na yi magana sai na ga jaririn yana ɗan wani wutsul-wutsul da ƙafar shi, alamun zai farka daga barcin da yake yi kenan. Ido na ƙura mai daga gurin da nake zaune ba tare da na yi ƙoƙarin miƙewa na duba shi ba. A hankali Yaya Abubakar, wanda ke hankalta da abin da nake yi, ya miƙe tare da kai hannun shi da niyyar ya ɗan jijjiga shi. Ai ko kamar an ce ya tsala ihu, sai ko ya ɓarke da kuka wiwi. Daga waje Mamadi take cewa, "Minatu, ba kya jin kuka bawan Allah yake yi ne?" Cak Yaya ya ɗauko shi tare da dangwara min shi a saman jikina na cewa, "Wannan ai ɗaukan alhaki ne. Yaro na kuka ga ki zaune kina kallon shi." Cikin ɗan maraicewa na ce, "Yaya, ai ina batun tashi ne dama shi ne ka miƙo min shi." A hankali nake ƙoƙarin buɗe nono na don na ba wa yaron, yayin da Yaya Abubakar ya tsire ni da idon nashi mai rikitarwa. Kunya duk ya rufe ni, duk na shiga ruɗu, na rasa yadda zan yi na ba wa yaro nono a gaban shi. Muryar shi na ji ya kira sunana a hankali yayin da na ɗago kaina na ɗan dube shi. Cikin kunya ina kuma ƙoƙarin gyarawa. Ya ce, "Don darajar Allah da annabinsa, ki taimaka min ki tallafi yaron nan amana, kamar yadda mu ma iyayenmu suka tallafe mu." A hankali na ce, "Yaya, ai ina ba shi nono, kawai yau dai don dai kana gurin ne." Ya girgiza kai cikin lumshe idanuwan shi tare da ɗan jingina jikin shi saman filo, yana mai ƙara lumshe idanuwan shi saboda sha'awar mu da ya kama shi. Na tura wa yaron nono a baki yayin da ya cafke da sauri ya fara zuƙa. Shiru ɗakin ya yi tamkar babu kowa a cikin ɗakin. A lokacin sai ɗan jariri ne ke ‘yar ajiyar zuciyar kukan da ya yi. Zuba mana ido yana kallon mu cikin mamakin yadda nake ɗan rintse idona saboda zafin da nake ji, ya sa shi jin tausayina. Agogon da ke ɗaure a hannuwan shi ya ɗan kalla tare da gyara zaman shi. Yana mana kallon tsaf ni da baby. Muryar shi na ji ya ce, "To yaya zancen komawa tare da mu? Ina fatan yana nan dai ko?" Ajiyar zuciya na sauke tare da ɗan ɗago kaina daga duken da nake, murmushi ne mai sauti tare da cewa, ai da malam ya saka mu gaba, don ko yanzu ba a fita da yaron nan. Don ko yanzu fa ba a fita da yaron nan ko ƙofar ɗakin nan ne. Ni ma wanka a cikin wannan ɗayan ɗakin da ba a ƙarasa ba ya ce a dinga yi min har a yi sati guda. Iska ya furzo daga bakin shi irin mai fitar da takaici ɗin nan ya ce, "Ba don komai ba ne sai don wasu ‘yan dalili da suka faru. Amma ai hakan ya yi, don ba don Allah ya sa mun farga ba da wuri ba, da an mana sakiya da ba ruwa."
Wannan yaron Minatu, Allah ya ƙara tsare mana shi da shi da duk wani wanda ke a cikin matsala irin namu. A sanyaye na amsa da cewa amin. Jikina ne ya yi sanyi sosai don jin me Yaya Abubakar ya faɗa. Hakan ya sa ni gane cewa akwai magana babba a ƙasa. Wayar shi ce da ta yi ƙara ya sa shi ɗan ɗagowa daga duƙawar da ya yi. Gab da ɗan jaririn yana cewa, "Ok, ka iso kenan ko?" Sai na gane cewa da Aliyu yake waya a lokacin saboda muryar shi da na ɗan tsinkayo a wayar. Da wuya na shigo nan again, maybe sai zuwa safe idan Allah ya kai mu. Dan za mu tafi Kalgo ne yanzun nan. Na ce Allah ya tsare hanya a dawo lafiya. Tare da ɗan rausaya kaina wanda ya sha kitso sai sheƙi yake yi. Ga ƙunshi da na sha a hannu da ƙafa. Tun zaman shi a gabanmu nake kallon irin yadda yake wani kashe idon shi a gabana. Ya miƙe fuskar shi ɗauke da murmushi tare da cewa, "Ok, ku kula da kanku saboda taron mutane." Har ya fara tafiya sai kuma ya ja ya tsaya ba tare da ya juyo ba, na ji ya sauke wani sassanyar ajiyar zuciya tare da cewa, "Ban son na ji matsalar komai daga kowane ɓangare. Duk abin da za a yi ku yi haƙuri a kai." A hankali na gyaɗa kaina alamar to tare da cewa insha Allahu. A hankali ya ɗan rankwaɓo ya miƙa hannuwan shi a kumatun ɗan jaririn wanda ke rungume a jikina yana shan nono a hankali. Ya ƙara miƙa hannayen shi ya shafo gashin kan yaron mai laushi a hankali tare da sauke ajiyar zuciya mai ɗan sauti. Allah ya raya mana kai ya furta a hankali tare da sauke ɗan ajiyar zuciya daga gurin da nake. Na amsa a hankali da cewa amin summa amin. Daga haka ya sa kai ya bar ɗakin yayin da na bi bayan shi da kallo irin na so da ƙauna. Wanda yanzu so biyu ke tsakaninmu ni da shi. Ga na zumuncin da muke da shi, ga na auratayya da yanzu ya shiga tsakanina da shi. A haka na ɗan rintse idona tare da rungume ɗan jaririn da ke maƙale a hannuwana yana shan nono. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.